أبد والله ما ننسى مصابك يا حسين، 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 أبد والله ما ننسى مصابك يا حسين. والله ما ننسى مصابك يا حسين، أبد والله ما ننسى مصابك يا حسين، أبد والله ما ننسى مصابك يا حسين، أبد والله ما ننسى مصابك يا حسين.
بتربتك يعفر جبينه، انت مصباح الهدى وبيك اهتدينا، للنجاة محبتك صارت سفينة، لعوفك سيدي عمره خسارة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أصحاب الحسين. To ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasantuwa a cikin wannan tashar taku ta Alwilaya TV Hausa, a cikin wannan shiri wanda yake zo muku kuma zai ci gaba da zo muku har zuwa ƙarshen wannan wata mai taken Misbahul Huda, hasken shiriya. Shirin da ya fara tun daga farkon wannan watan har zuwa yanzu, sai ɗan tangartar da aka samu ta kwanakin da ba a yi ba, insha Allah shirin zai ci gaba. Don haka a yau ma kamar jiya muna tare da babban malamin namu, Sheikh Saleh Muhammad. Algafata malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To insha Allah, kamar yadda kuka sani, za mu je cikin shirin kai tsaye, za mu miƙa ku zuwa ga malam domin ɗorawa daga inda ya tsaya jiya kenan. Idan kuma algafata malam mun zo gare ku, kamar jiya dai da kuka sani, kun yi, ko in ce kun yi muƙaddima ko kuma shimfiɗa a bisa shiga yau bahasin namu kai tsaye, wanda jiya kun alakanta bahasin da ya wuce tsakanin waɗanda suka fara shi tun farkon shi wannan watan. Kuka yi muƙaddima inda kuka alakanta bahasin a muƙaddima ku da wancan bahasin da kuma wannan wanda za ku yi.
Haka ne.
Wanda insha Allahu masu kallon mu za su biyo mu kuma domin kallo kuma jin abin da malam zai faɗi. A yau algafata malam muna da tambayar da za mu ɗarraha muku, ita ce, to bayan mun ji abubuwan da ya faru fitowar Imam Hussein daga garin Madina zuwa Makka har zuwa Karbala dai a taƙaice, har abubuwan da suka faru aka kashe shi kan shi Imam Husaini, jika na manzan Allah kuma jagora na musulmai gabaki ɗaya a wannan zamanin, sannan kuma har zuwa yanzu, sannan kuma jagora ne wanda manzan Allah ya ishara zuwa gare shi lallai bin shi shine shari'a, rashin bin shi shine bata. Amma mun ga yadda aka kashe shi, aka kashe iyalan shi, ko a ce wasu daga cikin iyalan, kuma aka kashe iyalan yayan shi da dai sauran jama'a da sahabban da aka kashe. To bayan kisan, yanzu tambayar da zamu yi shine malam zai mana bayanin bayan kisa abun da ya faru na irin cin mutuncin da aka yi musu, cin mutuncin da aka yi ma Husaini, jikin shi mai tsarki mai daraja, da kuma sauran sahabban, da irin cin mutuncin da aka yi masu kansu iyalan gidan nashi da 'ya'yan shi da kuma sauran 'ya'yan shi da kuma sauran 'ya'yan shi yayan nashi, zuwa har Kufa, har zuwa abun nan Damashq ko a ce Sham. Insha Allah shine zamu So malam ya muna bayani domin masu kallon mu insha Allah su san ina aka dosa. Da fatan za a ci gaba, ala gafata malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Summa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibi ilahi alamin abil qasim Muhammad الذي أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين إلى قيام يوم الدين، الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. إنا لله وإنا إليه راجعون. السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا سيدي ومولاي ورحمة الله وبركاته. To Malam Yusuf, idan muka duba a karatunmu jiya da ya gabata, mun ɗan yi shimfiɗa wanda daga ƙarshe bayan dogon shimfiɗa da muka yi sai muka zo abu na ƙarshe wanda da shi ne muka gama shi zaman mu na jiya, wanda nake cewa insha Allah a kan shi ne zai zama shine ginshiki, shine ɗigon ba na duk waɗansu bayanai da za mu yi a wannan waje. Kafin shiga bayanin gadan-gadan, zan kuma amfani da wannan dama dai in yi wa malam addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara malam lafiya da shi da iyalin shi da kuma duk waɗansu 'yan uwa da ba su da lafiya. Allah ta'ala ya ba su lafiya, musamman ma wanda suka ji raunuka akan wannan tafarki na Imam Hussein alaihi salam a duk inda suke a faɗin duniya, musamman kuma 'yan uwa da suke gida. Kuma Allah ya fito mana da malam cikin izza, cikin nasara.
Ilahi amin.
Wanda dole ne ya kamata a ce a ringa tunawa da malam duk lokacin da za a irin waɗannan abubuwa. Albarkacin shi ne muka kawo ga haka, muka samu kanmu muna wannan abu.
Gaskiya sosai.
To saboda haka a jiya akwai ruwayar da na karanta, wanda ruwaya ce da aka samo ta daga wajen Imam Rida alayhi salam, wato imami na takwas daga cikin jerin imamai 12, wanda ta zo a cikin littafin Bihar al-Anwar. Wannan ruwaya ɗin da muka karanta gabaki ɗaya ka cokan, idan muka duba ita wannan ruwaya ɗin, za mu ga Imam Rida ya mana bayani na wato waƙiyar Karbala, abin da ya faru da Imam Husaini da wanda suke tare da Imam Husaini, wanda suka yi imani da shi, kama ga wanda suka ba da rayuwarsu suka yi shahada, kama ga wanda suka yi saura, musamman mata da yara. Daga cikinsu kuma akwai Imam Ali Zainal Abidin. Wannan cikin hikimar Allah ne na ya wanzar da zuriyar gidan manzo mai tsira da aminci, shi sa Imam Ali Zainal Abidin ne ya saura, da kuma ɗan shi, shi ma yana nan a lokacin, Imam Muhammad Bakir yana nan a wannan lokaci. To saboda haka wannan ruwaya ɗin ta gabaki ɗaya ta tattaro mana abin da ya faru a wannan wato fili na Karbala na cin mutuncin zuriyar gidan manzo mai tsira da aminci, wanda a jiya mun karanta wannan ruwaya ɗin. Yau kawai abin da za mu yi shine za mu shiga cikin littattafan tarihi mu gani me suka faɗa dangane da abin da suka rawaito na abin da ya faru a wato ga iyalan gidan manzo mai tsira da abinci da kuma filin Karbala. Littafi na farko da muke da shi shine akwai littafin Tarihu Tabari. Wannan littafi ne na tarihi kuma sananne kuma da daɗe kuma marji'i ne ga sauran waɗansu littattafai wanda suka biyo bayan shi. Za ga mutum yana cewa ya naƙalto daga Ɗabari, ya ce kaza. To ya kawo abubuwa dangane da abin da ya shafi shi wannan abu da ya faru, wato a wannan bigiri na Karbala, Ya kawo abubuwa da daman gaske wanda za mu faɗi wani abu abin da ya kawo nan gaba kuma idan ya zama na cewa mun gama da nashi, za mu kuma wasu littattafai kuma namu na wato na Shi'a wanda su ma sun kawo irin abin da ya kawo, sai dai kila da wani irin usulubi na bayani wanda shi bai wannan bayani din ba. To a cikin wannan littafi na Ɗabari, duk da yake yana da kyau in nuna shi bangon littafi din da ke sananne ne, shi wannan bawan Allah din wato Ɗabari, wanda ake masa laƙabi da Jarullah. Ana masa laƙabi da Jarullah. Tarikun Ɗabari, Tarikun Rusul wal Muluk la Abi Ja'far Muhammad bin Jarir Ɗabari, mujalladi na 5. Littafin mujalladi na 5 ne, gashi nan. To saboda haka a cikin wannan mujalladi din, duk mutum mai son ƙarin bayani, kaga Ɗabari kaga shekara 224 ya kasance har zuwa 310 hijira, wato a wannan tsakanin shekarun kaga ya yi rayuwar shi. To kaga za a ce suna daga cikin littafai na farko-farko.
Ana za a iya ce musu masadir kenan.
Yan misali na farko-farko. To saboda haka a cikin wannan mujalladi din shi na wannan littafi din, Ɗabari ya kawo abin da ya faru da Imam Husaini dangane da wani irin kisa aka yi Imam Husaini. Ya kawo wannan, yake cewa ruwaya tashi ya samo ta daga wajen Abu, wato Abu Mikhnaf. Duk da yake shi wannan suna din za mu ga cewa akwai saɓanin yadda ake, wani za ka sai sun ce Abu Mukunaf, Abu Mikhnaf, wayan suke karanta shi. To da ya kawo wannan ruwaya din, sai yake nuna wani irin kisa aka yi wa Imam Husaini, hatta da sara da suka da aka yi wa Imam Husaini bai bari ba, sai da ya bayani irin waɗannan abubuwan da aka yi Imam Husaini.
Shi mai littafin Tabari.
Shi mai littafin Ɗabari ɗin ba. To gashi nan yake cewa ya samu daga ƙala Abu Mikhnaf, yake faɗa, yake cewa an Ja'far bin Muhammad bin Ali. Kaga wannan yana nufin Imam Ja'far Sadiq kenan, bin Muhammad, wato Muhammad Bakir, kuma dan Ali Zainul Abidin. Yake cewa ƙala daga wajen shi ke cewa, yake wujida bil Husaini alaihi salam hina qutila 33 da'anatan wa 34 darbatan. Yake cewa lokacin da aka shi Imam Husaini, abin da aka samu a cikin Imam Husaini na suka,
La haula wala quwwata.
An samu suka a jikin Imam Husaini. Kaga wannan suka din da wuka ko da mashi duk zai ɗaukan haka. An samu har 33, abin da aka samu kenan, shi abin da ya rawaito kenan. Amma idan muka duba waɗansu littattafai za mu ga abin ya wuce haka. Yake cewa wa 34 darba, da kuma duka a cikin Imam Husaini. Wancan suka, wannan kuma duka.
Na'am, gurin da
inda aka a jikin Imam Husaini, inda ya nuna da aka yi Imam Husaini.
aka yi da kuma Sukan da aka yi.
Wannan Imam Husaini fa jikan manzo mai tsira da aminci ne ba.
Bancin kisan ma da aka yi, sai an yi wannan muguntan ma.
Bayan kisa, in aka kashe shi kenan ya wadatar, in so in ba kwa so ya rayu.
La hawla
Amma sai zamana cewa kafin su kashe din sun mai wulakanci.
Ma'ana dai su fito da mai za a ce kenan.
wanda koda Yawa, sun mai wulakanci sosai, sun mai wulakanci.
Ƙiyayyarsu.
Ka duba gani, sai yake cewa a nan kala yake cewa waje ala Sinanu ibn Anas la yadunu ahadun min al-Husayn illa shadda alaihi. Saboda me? Makhafata an yughlaba ala ra'sihi. Babu wani lokacin dama. Idan muka duba na anan, shi wannan Sinanu ɗan Anas, shi babban abin da yake so shine cewa yanzu kan Imam Hussein yake so. A tunanin shi, in shi ne ya tsira da kan Imam Hussein, ya samu nasara, kan Imam Hussein yana hannun shi, to zai zama na cewa me?
Zai zama na cewa kyautarsa
Oh, tana da girma.
Tana da girma.
Na'am.
Abin da yake kwaɗayi, saboda duk wanda ya matso ya kusanto wajen Imam Husaini, ya hana kowa ya ƙaraso. Wani lokacin da Imam Husaini an kai shi, wato lokacin da Imam Husaini an riga an kai shi wato ƙasa, an riga an gama da Imam Husaini. Yanzu abin da ake buƙata shine a cire kan.
Subhanallah.
Wanda mu duba mu gani, lokacin da ake yanka dabba, ai ba daga lokacin da aka yanka ta ake cire kanta ba.
Gaskiya.
Ita wannan dabba ce ta halatta a yanka ta, amma ba a cire kanta a wannan lokacin.
Sosai. Sai an bari ta shura, ta yi komi tukun, sannan a zo a fara ma fiɗa ta kuma maganar cire kai ma ai lokacin bai taso.
Sai ke cewa hatta akhadha ra'asal Husaini fadafa'ahu ila khawli.
Subhanallah.
Ka gane ko? Ya ɗauki kan Imam Husaini, yana hana mutane su je ga Imam Husaini. Bayan haka sai me? Har sai da ya ɗauki kan Imam Husaini.
La hawla wala quwwata.
A nan
Ya cire kan.
ana nufin ya cire kan. Waƙala, sannan sai ce, wannan Abu Mukhnif yake rawaito mana wannan daga Imam Ja'far Sadiq alayhi salam. Sai yake cewa wasu libal Husainu ma kana alaihi.
Subhanallah.
Duk abin da
La hawla wala quwwata.
Duk abin da yake jikin Imam Husaini gabaki ɗaya aka cire shi.
Subhanallah. Ma'ana ya zama ganima bancin an sare kan.
Bayan an sare kan.
Aka zo duk suturar da take jikin shi, kowa ya cire ganima, wannan ya cire riga, wannan, la hawla wala quwwata.
Gaba ɗaya abin da yake kan Imam, yake jikin Imam Husaini, gabaki ɗaya suka cire shi.
Subhanallah.
Gashi nan dalla dalla. Fa akhadha sarawilahu Baharu bin Ka'ab.
La hawla wala quwwata.
Baharu dan Ka'ab shine cire Imam Husaini wandan shi.
La hawla wala quwwata. La'natullahi ala rasmi.
Wa akhadha Qais ibn al-Ash'ath qadifatahu.
La hawla wala.
Wannan katifa din, wa kanat min khazzin, wato sitira ce ko kuma mayafi ne da Imam Hussein yake rufe jikin shi, kuma ana yin shi ne daga wato gashin dabba ake yin shi, abu ne mai daraja. Qais dan Ash'as shi abin da ya ɗauka kenan.
Subhanallah.
Ka gane? Tun daga wannan lokaci malaman tarihi suka ce wa kana yusamma ba'adu Qaisu Qatifa, abin da ake kiran shi kenan. Ana masa laƙabi da wannan katifa din ta Imam Hussein da ya ɗauka, abin da ake kiran shi kenan.
Subhanallah.
Wannan Ɗabari ne ya rawato a cikin littafin shi.
Wannan littafi ne sananne.
Sananne.
Na Ahlus sunna.
Na Ahlus sunna.
Littafi wanda ana ji da shi sosai, kuma abin dogara ne.
Abin dogara ne.
Sosai kuwa.
Yake ce wa akaza na alaihi rajulun min Bani Aud yuqalu lahu al-Aswad. Takalma Imam Husaini guda biyu, wani mutum ne wanda ana ce masa Aud kuma ana ce masa Aswad, shi ne ya ɗauki mai takalman Imam Husaini.
Subhanallah.
Da muna magana ne akan cin mutuncin da aka yi wa Imam Husaini da shi da wanda suke tare da shi bayan kisan gilla da aka musu, domin mu gane ba fa yaƙi ba ne ba.
Imam Hussein. Yaƙi ba ne.
Tunda idan za a yi yaƙi, ana buƙata ƙarfi ya zo daidai wa daidai.
Sosai.
A wajen masu hankali, a wajen ƙa'ida ta duniya, idan har ana so a yi yaƙi, ƙarfi ya zo daidai da daidai. Mu duba mu gani ko kokowa ake yi ko?
Kuma a baya ma ai abin da ya nuna mana, shi kanshi Imam Hussein da ya zo iske su, ya ce musu ku banni in koma inda na fito ko kuma in har wani waje. Ni ba na zo don yaƙi ba ne. To kaga shi ma cikin ai
Yaƙi dubunnan sojoji ne nasu.
Sosai.
Wani suna cewa sun kai 150,000, wani suna cewa 70,000.
La hawla wala quwwata.
Imam Hussein gabaki ɗaya har da shi da iyalansa da yara ƙanana ba su fi mutum 150 ba.
La hawla wala
Kamar yadda ruwa, kamar yadda masu tarihi suka rawaito, mafi aksarinsu akwai yara da mata.
La hawla.
To ka gani, in har yaƙi ne a nan, to kaga za mu ga cewa ya kamata a ce ƙarfin yayi daidai wa daidai.
Yayi gaskiya.
Ko misali yanzu, ko da a tsari ne na wasannin duniya, ko kuwa misali za a yi, ai ana cewa 'yan nauyi kaza, ko ɗayan abokin kara da ɗayan abokin karawa ana buƙata nauyinsu a kilo ya zama nauyinsu kaza da kaza. In nauyi 70 yake da shi, wannan ma ya zama 70 yana da shi. Sai a gwabza. A nan ne za a yi nuna jarumta. Dama nauyin mu ɗaya, amma babban mutum mai jiki mai kilo 100 misali, ka haɗa shi da mai kilo 40, ka gani ai babu hankali a ciki, Babu mantiki a ciki.
Ya za a yi ma Babu hankali. Mutum dubun kusan 100,000 a ce.
To saboda haka su waɗancan suna da yawan gaske.
Za su
To sai ya zama kaga abin da wa akaza saifahu rajulun min Bani Nahshal.
Ajib.
Eh, wannan takobin shi, ban sani ba ko ana haska ko yawa, takobin shi, takobin shi wani mutum ne daga Bani Nahshal, Ibnu Darim. Shi ne ya ɗauki takobin Imam Husaini.
Na da
Shi ne ɗauki takobin Imam Husaini. Kaga wannan ganima ce yanzu ake rabawa.
Bin Darim kenan, na'am.
Yawa, eh. To saboda haka fa waqa ba'da zalika ila ahli Habib bin Budail. Wannan takobin kenan. Bayan haka sai ya koma ga waɗannan mutane, wato mutanen Habib dan Budail. Shikenan, daga nan kuma fa bayan an yi wannan, to ai akwai waɗansu sauran ganimomin. Sai ke cewa malan nasu alal warsi wal hulali wal ibli wan buha.
Subhanallah.
Sauran mutane kuma wanda suka zo suka yaƙi Imam Husaini, suka zo suka kashe musu, suka yi musu kisan gilla, sai zama cewa yanzu akwai sauran ganimomi wanda yake ɓangaren mata da kayayyakin sawa na kwalliya da na ado, hatta da abin da ya shafi dabbobi na Imam Husaini ba su ƙyale su ba, irin su raƙuma, su ma aka ɗauke su gabaki ɗaya, aka ɗauke su.
Subhanallah.
Sai ke cewa waƙala wa malan nasu ala nisa'il Husain. Ka fahimta ko? Ai wasiqilihi wa mata'ihi. Sannan aka koma wajen matan Imam Hussein da dukkan kayayyakin da suke da su na amfaninsu.
Bancin an gama.
Gabaki ɗaya an gama da abubuwan Imam Hussein, yanzu an koma wajen su.
Su yanzu ɓangaren mata da yara.
Ɓangaren mata da yara.
La hawla wala quwwata.
Wannan muna magana ne akan abin da ya faru da Imam Husaini Bayan kisan gillan da aka masa.
bayan kisan shi.
Wannan kenan. Sai ke cewa fa in kanatil mar'atu la tanazi'u saubaha an zahariha. Ka gane ai? Mace tana ƙoƙari, ana ja mata, tunda ƙoƙari take ta samu mafaka, ana ja mata tufafinta daga bayanta, wato ana jaye-jaye, tana ƙoƙari ta tsira da tufafinta, amma suna jan tufafin.
La hawla wala quwwata. Ma'ana shi ma ƙoƙarin suke su maida shi ganima.
Yawa, ganima, hatta da kayan jikin matan.
La hawla wala quwwata illa
Yake cewa hatta tugula alaihi fayuzhabu bihi minha.
La hawla wala quwwata.
Ka gane ai? To saboda haka a wannan lokaci har a ci ƙarfinta.
La hawla wala quwwata.
Mace har a ci ƙarfinta, a cire mata tufafin da yake jikinta.
Ana ja tana ja, ana ja tana ja har a fisge, tunda ai maza ne ke aikin.
Ana ja tana Maza ne suke aiki.
Wanda wannan abun ko a jahiliya ba a taɓa nuna tarihi yanda ya nuna irin wannan abun ba.
To ka gani, wannan abin da ya faru da zirin gidan manzo mai tsira da aminci kaɗan da ya faru, wannan Ɗabari abin da ya kawo a cikin littafinsa, kaɗan da ya kawo daga cikin littafin shi, haka aka yi wa zuriyar gidan manzo mai tsira da aminci.
Subhanallah.
A wannan lokaci, wannan bayanin da zan yi, da na yi na Ɗabari, akwai littafi da zan koma wanda shi kuma za a ga yanda aka yi da kawukan Imam Husaini da kuma sauran kawukan wanda suka yi shara da Imam Husaini.
Subhanallah.
Sannan kuma kayayyakin da suke Imam Husaini, shi ma za mu ƙara yin bayani da muka ce wani ya ɗauke wando, wani ya ɗauke takalmi, wani ya ɗauke Hatta da rawanin shi za mu gani shi ma dalla-dalla a wani littafi wanda ba na Tabari ba.
Wannan ya cire kai. La hawla wala
Amma kafin mu je nan, kafin mu je ga magana kan yadda aka kasa wannan kawukan, aka raba su tsakani, za mu ga shi Tabari me ya ce dangane da abin da ya shafi kisan da aka yi, wato wanda aka kashe, mutum nawa aka kashe tare da Imam Hussein. Wannan bayanan lokacin idan mutum yana so ya duba su, ya karanta su, idan ya koma cikin tarihi na Ɗabari, wato shekara haka yake ya rarraba abin nan fasalolin shi, wato shekara kaza bayan hijira, shekara kaza kafin hijira. Wannan abin da ya faru da Imam Husaini, in aka koma shekara 61 bayan hijira, wato sana ta 61 bayan hijira, to zai ga abin da ya faru da Imam Hussein alaihi salam da wannan bayanan din.
Subhanallah.
A nan yake cewa a cikin wannan shafi din na 500, ai 455, sai yake cewa: faƙutila min ashabil Husaini alaihi salam 72 rajulan. Wato a wanda suke tattare da Imam Hussein, mazaje, an kashe mutum 72. To waɗannan mutum 72 ɗin, kawukansu raba shi aka yi tsakankani.
Da abin nan gangar jiki.
Yawwa, aka raba shi da gangan jiki. Bayan an raba kawukan nasu da gangan jiki, kowanne ba a bar shi haka ba.
La hawla wala quwwata.
Sai da aka ciccire kawukan. Da aka ciccire kawukan kuma, sai aka zo aka yi mai, sai aka zo aka raba, wane ya ɗauki kan wane, wane ya ɗauki kan wane, wane ya ɗauki kan wane.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda me?
Wannan shine aikin.
Ana Neman saboda me aka yi haka? Ana so a sami kyauta.
La hawla wala quwwata illa kuma wanda suka yi aikin nan musulmai ne.
Ana Musulmai ne.
Kuma mabiya addinin musulunci.
Mabiya addinin musulunci.
La hawla wala
Kuma abin ban mamaki ma shine cewa waɗansu daga cikin masu kiran kansu malamai suna ba su kariya ne ma.
Kwarai da gaske.
Ƙarshe ma suka ce ba masu bane suka yi, ai 'yan shi'an Imam Hussein ne ma suka masa haka.
Suka yi wannan kisa.
Ina ka taba gani masoyin mutum aka ce wa ɗan shi'an mutum ne, ana nufin masoyin shi, mabiyin shi. A ina aka taba yi mabiyin mutum, masoyin mutum kuma ya kashe mutum?
Ai Gaskiya.
Ba taɓa yin haka ba. Wani irin hankali ne?
Ai ko tilasta shi aka yi, malam, ya san wani sai dai a kashe shi.
Masoyi fa aka ce. To kenan in har sun yi haka,
Masoyin shi ka ai su ne aka kashe su tare da shi.
Yawwa.
Wannan su ne masoyin shi.
Su ne masoyin shi. Amma saboda a murguɗa abin, aka ce ai 'yan shi'a su ne suka kashe Imam Hussein.
La hawla
Haka zaka ji ana faɗa masallatai, a kafafen.
Su dai waɗannan da suka aikata wannan abun dole sai an kare su.
Sai an kare su.
Zuri'an manzan Allah, jikokin shi da wanda suka goyi bayan su, su kuma dole sai an walakantar da su, sai an kashe su.
Sosai.
Haka tafiyar take.
Nan gaba in lokaci ya ba mu, za mu je cikin Bidaya, Albidayatu wan Nihaya na Ibn Kathir.
na Ibnu Kasir.
Za mu ga abin da ya faɗa shi kuma dangane da abin da wanda suka yi abin da suka yi Imam Hussein, ko kuma shi kanshi Yazidu wanda da umarnin shi ne aka yi. Za ka ji abin da yake faɗa. Kai ka san cewa yana kare Yazidu ne akan abin da ya yi.
La hawla wala quwwata.
To saboda haka mutum nawa aka kashe tare da Imam Hussein shine an kashe mutum 72.
La hawla wala quwwata.
Mutanen da aka kashe tare da Imam Hussein kenan.
Maza a gurin.
Maza. To waɗannan gabaki ɗayansu da kuma yanda aka raba kawukansu.
Na'am, to kamun mu je, algafa ta mala, inda aka raba kawuka.
Na'am.
Yana buƙatan kamar ana nuna mu lokacin zuwa hutu yayi. Insha Allah in muka dawo sai mu ɗora.
Insha Allah.
Barkanku da warhaka insha Allah. To yan uwa, kada ku manta kuna tare da tasha Alwilaya TV Hausa, tasha mai faɗakarwa kuma mai nishaɗantarwa wanda take kawo muku wannan shirin na Misbahul Huda, hasken shari'a, wanda insha Allahu za mu je hutu mu dawo. Idan muka dawo za mu miƙa ku zuwa ga malam domin jin ci gaban wannan shirin. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, ku biyo mu. To yan uwa, barkamu da warhaka. Algafata malam, wannan mawaƙin da ya yi muna wannan ta'aziyyar, zan ce Allah ya saka mai da alkhairi kuma ya ƙara lada kuma ya bada lada. Don haka yan uwa, kuna tare da wannan tashar Alwilaya TV Hausa a cikin wannan shiri da yake zai muku Misbahul Huda, hasken shari'a, shirin da Ake zo muku akan abubuwan da suka faru a Karbala, wanda a yau malam, kamar yadda muka sani kewa, yana ci gaba a bisa muƙaddimar da ya yi jiya. Malam yana bayani akan abubuwan da suka faru bayan Karbala na irin kisan gilla da walakanci da aka yi ma Imam Husaini da kuma sahabban shi. Algafata malam, kuna cikin bayani akan abubuwan da ya shafi bayan irin ganimomin da suka ɗiba, suka shiga cikin mata da yara, suna ta ci musu mutunci, suna kwakwace musu hijabai da sauransu. Insha Allah.
To, alhamdulillah. To kaga, kafin mu tafi, bayan na karanta waccan ruwaya ɗin wacce ta zo a cikin littafin Ɗabari, wanda kuma asalinta tana koma ga Imam Ja'far Sadiq ne alaihi salam, wanda shi jika ne na Imam Husaini
alaihi salam.
To akwai ƙarin bayani wanda shi tsarin da shi Ɗabari ya kawo akwai bambanci da wannan littafin da za a yi, abin da za mu karanta a cikin wannan littafi ɗin. Wannan littafin ana ce masa, gashi nan a cikin abin nan, Ma Ba da Karbala na Sheikh Mahmud Kansu Al'amuli Ashahabi ko Ashahabi. To wannan malamin ya kawo bayani shi ma irin wanda Ɗabari yayi, sai dai akwai ɗan bambanci kaɗan dangane da abin da ya kawo akan abin da ya faru. Na farko, jukkuna na waɗannan shahidai ɗin, waɗannan shahidai wanda aka samu a Karbala, ya ake da jukkunansu? Na farko, tunda ka riga, idan muka duba littafan da suka gabata, tsofaffin littafai da littafai wanda suke sababbi na yanzu yanzu, za mu ga cewa tsarin yadda ake tsara rubutunsu akwai bambanci. Ina fatan ka fahimta. To na farko, abin da ya yake cewa al'ajsadu fi Karbala a cikin babi na farko. Wannan za mu ga shafi na nawa ne? Shafi na 11 a cikin littafi ɗin. Shafi na 11 sai yake cewa al'ajsadu fi Karbala, wato jukkuna na shahidai da aka samu a Karbala. Abu na farko me aka musu shine ce fasalin ru'us, wato raba jiki, raba jiki da kai, wato a raba kai da gangar jiki. Abu na farko da aka yi. Shi na Imam Husaini, ya abin ya kasance? Sai yake cewa nan, faƙala Umar bin Sa'ad Shumur bin Ziljawshan. Yawwa, yake cewa, ya ce masa, wato Umar dan Sa'ad shine jagoran kwamandan kashe kisan gilla wanda aka yi wa Imam Hussein da shi da mutanensa. Shi yake ba da umarni, daga wajen shi ake karɓan umarni. Wannan bawan Allah kwa, abin da yake faruwa, kamar jiya yadda muka yi bayani, muka ce aboki ne ma na Imam Hussein, ya san Imam Hussein, ya san kowa Imam Hussein, haka ne ko? Sai yake cewa, ya ce da Shumr, yake ce masa, inzil waqta ra'sal Hussein, ka sauka da kan dokinka ko?
A lokacin suna saman dawaki ne?
Yau suna saman dawaki, suna saman dawaki bayan sun yi abin da suka yi. Imam Hussein an riga an ci ƙarfin shi, bawan Allah. Wannan kuma ba abin mamaki ba.
Gaskiya, sosai kuwa.
Masu magana suna cewa sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Imam Hussein jarumai ne gidansu.
Kuwa.
Jazirar Larabawa ta shaida da haka, jarumai ne.
Kuma su kan sun san Faɗan da ma ake misali a lokacin, wasu suna nesa suke harba kibiya ne.
Sun san haka. Yawwa, abu ne dai na makirci.
Na makirci sosai kuwa.
Abu ne na makirci da mugunta wanda tintini suke wa gidan manzo mai tsira da aminci, gidan annabta. Tun da manzo mai tsira da aminci yake raye, da sun samu dama haka za su yi wa manzo mai tsira da aminci.
Sosai kuwa.
Tunda mun riga mun sani gidan Abu Sufyan, gidan su Mu'awiya, mun riga mun san cewa yanda suka yi ƙoƙari, iya ƙoƙari na wajen cutar da manzo mai tsira da aminci.
Sosai kuwa.
Ƙarshe dai ba su hannu ga haka ba, sai daga cewa lalle an fi ƙarfinsu, bayan da za su yi. Amma manzo mai tsira da aminci, me ya faru? Shi manzo mai tsira da aminci da musulunci ya zo, da tsira ya zo, ba da mulkin mallaka ya zo ba, kamar yadda su suke so su yi mulkin mallaka. Tsira ne, rahama ne manzo mai tsira da aminci, arziki ne. Da wannan ya zo, duniya ta zauna lafiya cikin mutunci, cikin girmamawa, ba cin zali.
Kowane ita gaba ɗaya tafiyar nan haka take tasu ta su Ahlul Baiti.
Haka take.
Maƙiyi a tafi da shi.
Ba mulki ba ne.
Kuma sannan
su 'yan saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kuma bai halicci mutum dan ya takura masa ba. Saboda haka in aka ce wannan wakilin Allah ne, to yana gudanar da al'amuransa ne bisa yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce shi gudanar. Kowanne mutum ya rayuwa a matsayin shi na mutum, a matsayin shi na ɗan adam, cikin girmamawa, cikin mutuntawa. Tunda idan muka duba za mu ga haka Allah subhanahu wa ta'ala yake nuna mana a cikin Qur'ani cewa shi lallai ya girmama mutum. Haka ne, walaqad karramna bani adam. Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama mutum, ya masa ni'imomi wanda wannan ni'imomin za su ba shi dama ya yi rayuwa, rayuwa cikin aminci, rayuwa cikin mutunci, rayuwa matsayin shi na mutum.
Mutlaka, ma'ana ba musulmi ba wani kaza ko ma
kowa da kowa. Amma akwai dokoki bisa dokoki da ka'idoji. Amfaninta kuma yana koma kan shi mutum ne kan kanshi. Allah ta'ala baya bukatan komai.
Sosai.
Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa ma yaf'alullahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Idan menene Allah ta'ala zai yi da azabtar da mutum duniya kwa da lahira?
Ba jin daɗi zai yi ba, ba wani abin da zai Babu.
Me zai ƙara wa mutum? To saboda haka
in mutum in kuka bauta mishi, kuka bi shi, to wai a ce Allah maɗaukin sarki ba a bi shi ba ya mutum azaba, ba daɗi zai ji ba. Haka ma in aka bi shi a ce misali kuma ya azaba, to wani abu ne zai amfana da shi?
To waɗannan bayan Allah wakilan Allah ne a doron ƙasa. Manzo mai tsira da aminci da shi da iyalan gidan shi, musamman a imma alaihi salam, wanda suke su jagorori ne bayan manzo mai tsira da aminci. Su suna koya mutum ya zai bauta wa Allah, ya kuma zai yi rayuwa a duniyar na irin wacce Allah ta'ala yake so. Amma idan muka duba su waɗancan gidan Abu Sufyan ba haka suka ɗauka ba. To shi yasa ya zama na cewa ya biyo su duk wanda suka zo da sunan cewa su sun yi mulki, da sunan cewa sun yi mulki na ɗan wannan gida ɗin, za mu ga ya suka rayu da Ahlul Bait alaihi wassalam.
Tunda su a zamanin
Wato so suke su ɗauki fansa kuma da mummunan ƙudiri a cikin zuciya. Ina fatan ka fahimta. A nan
Ma'ana kamar in na fahimci malam abin da yake so misali ya mana nuni, kaman su zamanin Abu Sufyan ɗin, ko in ce kamun ko zuwan manzan Allah ya za isa, kila gidan nasu mulki suke mallaka mutane, kila suna da wannan salsala. To suna ga zuwan manzan Allah yanzu ya tare musu wani abu, Kila kamar ya ƙwace musu mulki, alhali kuma shi dan aike ne, dan sako ne na Allah maɗaukin sarki.
tare musu.
To da wannan suka biyo abun, suna yunkurin sai sun ga sun sake ƙwacewa misali a hannunsu kenan.
To abin da ya faru kenan. Umar dan Sa'ad ya ce da Shumr ya sauka, yake cewa inzil waqaba ra'asal Hussein.
Subhanallah.
Ka sauka ka yanke kan Hussein.
Subhanallah.
Nazala shi wa Shumr ɗin kenan. Taqaddama ilaihi, wato ya je wajen Imam Hussein. Falamma basara bihil Husainu alaihi salam. Imam Husaini sai ya kalle shi. Kenan a nan lokacin Imam Husaini bai riga ya cika ba, amma a wannan yanayin ko da sun tafi sun ba Imam Husaini haka, zai wahala ya rayu. Yadda suka masa kace-kace da jikin shi. Zakkara lahu anna jaddahu ar-rasul qad akhbarahu anna kalba abqa yalagu fi dima'i ali Muhammad.
Subhanallah.
Imam Hussein yana kallon shi sai ya tuna maganan manzo mai tsira da aminci kakan shi yake ce anna jaddahu ar-rasula qad akhbarahu, cewa sai ya tuna yana kallon Shumr da siffar Shumr, sai ya tuna wato manzo mai tsira da aminci ya ba shi labari cewa akwai wani yana nan, wani kare, kamar yadda ruwa ta faɗa, kuma abqa'u, wanda yake yana da launi Ba ɗaya a jikin shi ba, launi kala kala. Wani wajen za ga yana da haske a jikin shi, wani wajen kuma ba shi da haske. Wano fuskar shi mai dabbara dabbara.
Na'am. Subhanallah.
Ko a dabbobi, a kare muna da irin wannan mai dabbara dabbara.
Sosai kuwa.
Zai ringa lasar jinin
Imam Hussein.
iyalan gidan manzo mai tsira da aminci.
Subhanallah.
Walahu sha'arun ka sha'aril kilabi wal khanaziri.
La hawla wala
Wannan duk siffar Shimr ne. Yana da kuma gashi, gashin shi irin na karnuka da kuma aladu.
La hawla wala.
Imam Hussein fa da ya ga Shimr din haka yake faɗa masa: Ghadiba shumrul la'in waja'ala yadribu bi sayfihi mazbah al-Husayn.
La hawla wala quwwata.
Sai ya ji haushi abin da Imam Hussein ya faɗa masa. A wannan lokaci sai me takobin shi yake caccaka ta, yana bubbuga ta a wajen a wuyan Imam Hussein.
Inna lillahi Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hatta stamma ithna 12 darbatan.
12. Subhanallah.
Sai da yau Imam Hussein, saboda tsabar mugunta da siffa da yake da ita, da hali da yake da shi, da zuciya da yake da ita, ƙeƙashasshiyar zuciya wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci irin wannan zuciyan a cikin Ƙur'ani.
Ya ce ta fi dutse bushewa.
Eh, ta fi dutse, ta fi dutse bushewa, tunda waɗansu dutse ɗin ruwa yana fitowa daga cikinsu.
ruwa na fitowa Ƙwarai kuwa.
Wannan zuciya ya san wa yake wa haka.
Subhanallah.
Ya san wa yake wa haka, sai da ya masa sara 12 a jikin shi,
La hawla wala quwwata.
a wuyan shi.
Inna lillahi wa inna
Abin da ya faru da Imam Hussein.
La hawla wala quwwata.
Abu na farko kenan da aka fara yi wa jikin Imam Hussein, kamar yadda wannan malamin Sheikh Mahmud Kansu ya kawo a cikin littafin shi Ma Ba'ada Karbala.
Karbala.
Wannan shafi na 11 kenan.
Subhanallah.
Sai shafi na 12. A wannan lokaci yake cewa shi wannan malam mai littafin yake cewa lahazatun khatiratun alal kaun.
Subhanallah.
Wani lokaci ne mai hatsari dangane da abin da ya shafi ita wannan duniya da fartafa'at fis sama'i ghubratun shadidatun sauda.
La hawla wala
Muslimatun fiha rihun hamra la tara la tura fiha ainun wala atharun.
Inna lillahi.
Hatta zanna alqawmu anna al'azaba qad waqa'a. Yake cewa wannan lokaci da ake wa Imam Hussein wannan abin wani lokaci ne mai matuƙar haɗari dangane da ita wannan duniya ɗin. A wannan lokaci wata ƙura,
Subhanallah.
wata guguwa mai tsanani, baƙaƙirin mai duhu, ga kuma iska a ciki, wannan iska ɗin jajawur.
La hawla wala.
Wanda ina kusa da kai bana ganin ka. Abin da yake gaba ga mutum baya iya ganin shi.
La hawla wala quwwata. Ba ma'ana ba mai ganin gaban shi.
Ba mai ganin gaban shi.
La hawla.
Har mutane suke tunanin cewa azaba ta sauka.
A'udhu billah.
Mutane suke tunanin cewa azaba ta sauka.
Subhanallah.
Sun fa san abin da suke fa ba abu ba ne mai kyau ba.
A sun sani ma.
Sun sani abin da suke ba abu ba ne mai kyau. Waɗannan koda ba Imam Husaini ba ne, koda ba zuriyar gidan manzo mai tsira da aminci ba ne, in yayi laifi ba haka za a masa ba.
A gaskiya.
Akwai ka'idoji.
Ai a musulunci ko Ko ba a musulunci ba, ai akwai ka'ida ta su ta da suke cewa a yanka, a kashe mutum, a yi mai guntuwa guntuwa ko a daddatsa shi, ai bai kai ba.
Ka gani?
Ballantana
Wanda akwai hukuncin shi wanda ake ce ma musala ake ce masa ko?
Eh, musla.
Yawwa, akwai hukuncin shi a addinin musulunci. Manzo mai tsira da aminci ya hana, Allah subhanahu wata'ala ya hana. Imam Husaini, mu duba mu gani, Imam Ali alaihi salam wani irin nasarori ne bai ci ba a yaƙi da maƙiya addinin musulunci, amma karimi ne. Ko kayi gaba da gaba da Imam Ali alaihi salam, idan ka tsere shi kenan ya baka, ba zai bi ka ba. In kuma ya ci nasara a kanka, ba zai wulaƙanta ka ba, zai girmama ka ne. Ka fahimta? To saboda haka Imam Hussein alaihi salam shi ma karimi ne irin mahaifin shi. A lokacin shi ba wanda ya biyo yake da siffa irin ta Imam Ali alaihi salam kamar Imam Hussein duk duniya. Shi ma karimi ne.
Ma'ana su yanzu wannan mutanen aikin nan da suka yi, abubuwan da suke ta dakon shi, suke ta jiran shi, suke ta jira lokaci ya yi, to yanzu sun samu fursa, sun samu dama.
Yawwa, sai aka ce malam ya ci gaba da ke cewa falabisu kazalika sa'atan summan jalat anhum. Haka suka tsaya cikin an ɗauki tsohon lokaci ana wannan yanayin iska ɗin nan da muka faɗi siffofinta.
Na Guguwan nan, eh.
Guguwan nan.
Ta tuƙe ba mai ganin gaban shi.
da ta Take sun ɗauki lokaci ana cikin wannan, komai ya tsaya cak. Sannan sai sun manjalat anhum, sai yanzu ta yayi, komai sai dawo normal. Wa ra'asul Husaini mafsulun an jasadihi. Amma kan Imam Husaini ina, sun riga sun yanke shi da kanshi. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
wa inna ilaihi Sai ya'lamu allazina zalamu
ayya munqalabin yanqalibu. An riga an gama, an cire kan Imam Husaini.
La hawla wala quwwata. Shugaba wanda babu shi a wannan lokacin, ba wanda ya zama yana kan kujera ta manzan Allah ba sai Imam Husaini.
babu kamar shi To.
Lalle magana malam da kuka faɗi, natijar kenan da za mu iya girba. Inda sun samu dama a zamanin manzan Allah, da sun yi wa manzan Allah irin abin da suka yi, domin gashi ya nuna ko manzan Allah ya yi bayani, inda akwai wasu masu hankali da yawancinsu wanda sun ji hadisin manzan Allah da ke cewa da sannan za a kashe Imam Husaini a Karbala.
Sosai.
Kuma kamar yadda Ummu Salma ta nuna jama'a da yawa, ai da hadda akalla wasu za su ɗan yi hankali su koma baya, su yi taraju'i, su ce kai, an tuna da abu kaza.
Ka gani?
Ka san mutum zai iya yi so ya yi wani abu, amma daga baya sai ya dawo hayyacin shi.
Lallai kam.
To da sun yi wannan abun,
To suka kashe Suka cire kan Imam Husaini.
musu tsira. La hawla wala quwwata.
Thumma amadu ila jusathil shuhada'i ashabil Husain alayhi salam, fa fasalu ru'usa anil abdan hatta gadatil jathamin tahira bila ru'us.
La hawla Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannan sun gama da Imam Husaini, sannan sai kuma wanda ya ce yana tare da Imam Husaini, ya taimaka Imam Husaini.
La hawla wala
Su ma suka tafi wajensu, suka ciccire musu kawukansu.
Subhanallah.
Haka gangan jiki ya kwana ba tare da, wato har lokacin da aka zo aka rufe su ba tare da kawukansu ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Wannan abu na farko kenan da aka yi wa jukkuna na Imam Husaini, jikin Imam Husaini da kuma wanda suke tare da shi suka taimaka masa.
da kuma sauran tare da Imam Hussein Da aka suka yi shahada. Subhanallah.
Sannan sai abu na biyu, dama wannan abin da aka yi, kamar yadda muka faɗa a cikin Tarihu Tabari muka karanta, mun ga abubuwan da suka faru musamman ga shi Imam Husaini. To kaga irin wannan rarrabawan da sauransu haka ba kamar kowane littafi ba. Wannan kaga irin waɗannan littafan masu rarraba sun yi daidai da littafai wanda za a iya karantar da su ma.
Sosai.
Sun dace da zamani, rarrabawa na zamani. Sai ka ce iqtisamur ru'us, abu na biyu kenan, lamba ta biyu a cikin shafi, a cikin dai wannan littafin Ma Ba'da Karbala, a cikin shafi na 13, cikin shafi na 13.
A nan yake ce mana raba kawuka, yake ce ba'da an fasalin ru'us iqtasamuha fi ma bainahum liyanalul ja'izata alaiha.
La hawla wala quwwata.
Wa kanat alqismatu kama yali. Bayan sun cire kawuka daga jikuna, to sai suka raba wannan kawuka din a tsakaninsu. Na farko, ƙabilatu Kinda, wa ala ra'asiha Qais ibn al-Ash'ath, walaha 13 ra'asan.
La hawla. Ita wannan kabila.
Ƙabila ɗin ta Kinda, babban su, shugaban su shine Qais ɗan Ash'ath. Shi aka ba shi kai. Kaga can wancan bawan Allah ɗin, Ɗabari, ya ce mutum nawa ne suka shahada? Mutum 73. Ko?
72, na'am.
72 kai. To saboda haka wannan 72, tsaya mu raba shi magani. Ƙabila ta Kinda, babban su shine Qais ɗan Ash'as. An ba shi kai 13. Ka gane?
13.
13 aka ba shi. Ka duba gani fa. Sannan sai na biyu, ƙabilatu Hauzan, wa ala ra'asiha Shumur bin Ziljawshan,
La hawla.
Walaha 12 ra'asan, waƙila 20, waƙila 22. Wannan abun menene shi? Duk yana nuna mana ƙila ƙila ɗin nan, ruwa, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza. Ka gane ai? Wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, akwai bambanci, saɓani wajen ruwaya ɗin. Ko ma menene dai, an raba musu, shi ma yana daga cikin wanda aka raba musu wannan kai ɗin.
Ma'ana ruwayoyi ne wanda bai bukatan sai an ambato a ce ruwaya kaza, ruwaya kaza, eh.
Yawa, saboda me? Can saman abin na ce liyanalul ja'izata alaiha, kamar yadda malamin ya, saboda samu Kyauta akan
kyauta ne kawai. samu babbar kyauta da za a alfahari da
samu kyauta ba a ba su babbar kyauta. Su a ganin su wannan kyautar da za a ba su za ta ishe su a rayuwar duniya, za zama cewa su yanzu ba ruwansu da talauci, sun wadata saboda wannan aiki da suka yi.
La hawla wala
Saboda haka duk aka yi wannan abu.
Suka sai da duniyar su kawai.
Yawwa.
Kuma wannan kamar ya nuna cewa yaƙin wato kabilu kabilu ne da shugabannin suka zo suka haɗu suka yaƙaci Imam Hussein.
Ƙabilu, ƙabilu. Sosai.
La hawla.
To saboda haka Shumur shi ƙabila ɗan ƙabila Hauzan ne. An ba su kai 12, wata ruwaya aka ce 20, wata ruwaya aka ce 22. Abin da aka ba su kenan. To sai ƙabilatu Tamim, wa ala ra'asiha Hussein ibn Numair, walaha 17 ra'asan. An ba ta mai wannan ƙabila ɗin, babbanta shine Hussein. An gane ko? Hussein Bisad ne. An ba shi kai nawa? 17. Wakila 19. Ok, 19. A wani Yawa, 19.
Tis'ata.
A wani faɗin kuma aka ce 19. Can 17 ne can. 17 ra'asan. A wani faɗin kuma sai aka ce a'a, 19 ru'us aka bashi. Ka fahimta? Wannan kawukan ne muna magana yadda aka raba su. Sai Banu Asad, wa ala ra'asiha. Ka fahimta ko?
Na'am.
Hilalul A'war. Akwai babban su shine Hilal A'war, walaha 16 ra'asan. Ka fahimta ko? Su kuma an ba su kai 16 ne, wakila tis'atu ru'us. A wani faɗan aka ce kai 9 aka ba shi, wakila sittatu ru'us. A wani faɗan kuma aka ce kai 6 aka ba shi. Wannan dukkan Imam Husaini da wanda suke tare da Imam Husaini su ne ake rarraba su haka. Saboda me?
Sun yi wasan su kawai sun
Saboda ana so a sami ja'iza, a sami kyauta.
Kyautar da za ta raba mutum da talauci. Shikenan yanzu ya samu, ya zama mai kuɗi saboda yaƙar jinin manzo mai tsira da aminci Imam Husaini da wanda suka imani da Imam Husaini, suka taimaka Imam Husaini.
Sai da duniya kawai mutum ya sai da duniya shi.
Wanda Allah ta'ala yake allazina sharawu dalalata bil huda
fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin. To Allah ta malam, gashi ana nuna mana lokaci kuma yayi, kuma gashi kun koro. Ko kuma insha Allah za ku iya ku idasa bayanin kila inda ba zai wuce minti 2 ba.
Eh, zai ba haka. Kuma wanda aka raba kawukan suna ɗan dama.
Na'am.
Yawa, tunda dai muna da lokaci ba matsala, ko mun dawo ne idan ba samu waya ba zan iya ci gaba.
Eh, to ba matsala insha Allah. Godiya muke ta musamman insha Allah bisa halartar da kuka yi mana. Allah saka muku da alheri, ya baku damar zuwa gobe kuma.
Insha Allah.
To yan uwa, kada ku manta kuna tare da tasha Alwilaya TV Hausa a cikin wannan shiri na Misbahul Huda, hasken shari'a, shirin da ke zo muku kuma zai ci gaba zo muku har zuwa ƙarshen wannan wata insha Allah, wanda ni mai gabatarwa Yusuf Yahya Muhammad nake cewa in Allah ya kai mu wannan na gaba kenan, ma'ana bayan mun dawo, ma'ana wannan fage naku ne, za ku kira waya ku ba da gudunmawa, sannan kuma ku tura saƙuna domin karantawa. Don haka ku biyo mu domin ci gaba.
Shirye-shiryen Alwilaya TV Hausa a watan Muharram mai alfarma. Me ya faru da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi bayan yayi wafati? Wane irin kisan gilla aka yi wa iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi a Karbala ranar Ashura? Wace irin gudunmuwa mata, matasa da yara suka bayar a Ashura? Saboda jin amsoshin waɗannan tambayoyi da ma wasu daban, Alwilaya TV Hausa ta tanadar muku shirye-shirye kala-kala tare da malamai daban-daban tun daga farkon wannan wata na Muharram. Shirye-shiryen za su zo muku kamar haka.
والرماح على حسين الشهيد، سلوا سيوف والرماح على حسين الشهيد، سلوا سيوف والرماح.
Zaman juyayin Ashura na Sayyid Zakzaki Hafizahullah. Wannan shiri zai riƙa zo muku a kowace rana da misalin ƙarfe 9 na safe. Za a maimaita ƙarfe 5 na yamma. Hasken Shiriya. Shirin Hasken Shiriya zai riƙa zo muku kai tsaye a kowace rana banda Asabar da misalin ƙarfe 10:30 na safe. Za a maimaita ƙarfe 6:30 na yamma da kuma ƙarfe 2:30 na dare. Jikan Annabi. Shirin Jikan Annabi zai riƙa zo muku a kowace rana da misalin ƙarfe 8:30 na safe, za a maimaita ƙarfe 4:30 na yamma.
Ba za mu taɓa karɓar abin da muka bai wa Allah ba.
Gudunmuwar Mata a Ashura. Shirin Gudunmuwar Mata a Ashura zai riƙa zo muku a ranakun Asabar, Litinin, Laraba da kuma Juma'a. Da misalin ƙarfe 12 na rana, za a maimaita ƙarfe 8 na dare da kuma ƙarfe 4 na asuba. Matasan Ashura. Shirin Matasan Ashura zai riƙa zo muku a ranakun Lahadi, Talata da kuma Alhamis. Da misalin ƙarfe 12 na rana, za a maimaita ƙarfe 8 na dare da kuma ƙarfe 4 na asuba. Ƙamshin Aljanna. Shirin Ƙamshin Aljanna zai riƙa zo muku a kowace rana, lokaci ƙarfe 2 na rana, za a maimaita ƙarfe 8:30 na dare da kuma ƙarfe 6 na safe.
To yan uwa, barkanmu da dawowa daga ƙaramin hutu da muka je. Insha Allah za mu ɗora shirin a inda muka tsaya. Kada ku manta, muna jaddadawa kuna tare da tashin Alwilaya TV Hausa a cikin wannan shiri mai taken Misbahul Huda, wato hasken shari'a, shirin da zai ci gaba da zo muku har zuwa ƙarshen wannan watan kuma kamar wannan lokacin. Don haka insha Allah yanzu muna sauraron ku domin ku kira waya ku ba da gudunmawa, sannan kuma in akwai tambayoyi da ya kamata a yi ko neman ƙarin bayani akan abubuwan da malam ya gabatar, abubuwan da malam ya faɗa, insha Allahu to muna sauraron ku. Sannan kuma za ku iya tura saƙunan ku ko tambaya ko kuma godiya da sauran gudunmawan da za ku iya badawa. A yanzu da insha Allah muna tare da saƙon Safiya Abubakar, take cewa muna nuna juyayi ga manzon Allah da musulmai gabaki ɗaya. Safiya Abubakar. To insha Allah kuma muna godiya kuma muna miƙa juyayenmu ga dukkanin sauran 'yan uwa. Sannan kuma mai namba 3435 shi ma yake cewa barkamu da warhaka Alwilaya TV Hausa, da fatan alkhairi, a miƙa mun gaisuwa zuwa ga malam, Allah ya saka mai da alkhairi. To insha Allah muna godiya, algafata malam. Sai saƙo na gaba na shi kuma Tahiru yake cewa assalamu Alwilaya TV Hausa, muna muku godiya, muna jinjina akan wannan shirin, kuma muna miƙa juyayinmu ga dukkanin ma'aikatan Alwilaya TV Hausa da kuma sauran 'yan uwa. To insha Allah muna godiya kuma na wannan gudunmawan da kuke bayarwa. Sannan mai namba 2261 yake cewa assalamu Alwilaya, na'am, to ya ce ga salatin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda ya yi kenan. To insha Allahu su waɗanda abin yake hannunsu insha Allahu sun ji kuma za su amsa. Allah kuma ya biya ya saka da alkhairi ga duk wanda shi ma ya yi, shi ma Allah ya saka mai da alkhairi, kuma in an yi a riƙa turowa. Sannan sako na gaba yake cewa assalamu Alwilaya TV Hausa, shi ma mai 0081 kenan, barkanmu da warhaka, da Allah a miƙa min gaisuwa zuwa ga malam da fatan alkhairi, kuma muna miƙa juyayinmu ga dukkanin 'yan uwa, kuma musamman ga Sayyid Ibrahim hafizahullah, Allah ya saka mishi da alkhairi a bisa nuna muna wannan hanyar. To insha Allah muna godiya ga masu turo saƙuna da kuma wanda suke son su turo ba su samu dama ba, da kuma wanda suke son su kira waya su ma ba su samu daman kira ba, insha Allah duka dai muna gode musu. Sannan saƙo na gaba yake cewa assalamu Alwilaya TV Hausa, barkanmu da warhaka, da Allah a miƙa min gaisuwa zuwa ga malam, Allah ya ƙara ilimi ya ƙara basira kuma ya kare Alwilaya TV Hausa da ma'aikatanta gabaki ɗaya. To insha Allah muna godiya kai ma da wannan saƙon naka, Allah ya saka ma da alkhairi. To insha Allah muna tare da wani malami. Barkamu da warhaka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To me suna, algafata malam? Barkamu da warhaka.
Sunana Ibrahim Usman da Kaduna.
To Malam Ibrahim, wani gudunmawa za ka bada a cikin wannan shirin?
Wallahi ina kallon wannan shirin naku ne, gaskiya shirin yana da amfani sosai wallahi.
Madalla, to insha Allah Allah saka da
Eh, shi sa ce bari kiyan godiya, Allah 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 ya taimaka, Allah ya ƙara ɗaukaka ku.
Ilahi amin, ilahi amin malam. Muna godiya sosai.
Na gode, Allah ya taimaka, Allah ku barka.
Mun gode.
Muna godiya, muna godiya sosai insha Allah da gudunmawa da kuka bada kuma.
Yawa, godiya.
To Malam Ibrahim, da fatan alkhairi, Allah saka ma da alkhairi kai ma. Sai sako na gaba yake cewa shi mai namba ba suna 4315 yake cewa assalamu Alwilaya TV Hausa. To muna miƙa godiyanmu ta musamman zuwa ga dukkanin ma'aikatan Alwilaya da kuma musamman zuwa ga malam. Wannan shirin yana nuna muna aikin da maƙiya suka yi ma ahlul baitin Rasul. Lallai yanzu ne muka tabbatar da cewa muna bin hanyar gaskiya. To insha Allahu muna godiya sosai kai ma ga wannan saƙon da ka turo. Sai saƙo na gaba yake cewa assalamu Alwilaya TV Hausa, dan Allah ku miƙa min gaisuwa ta musamman zuwa ga malam da kuma dukkanin ma'aikata a Alwilaya, kuma muna miƙa ta'aziyyarmu zuwa ga juyayenmu zuwa ga Na'am, ta'aziyya da juyayi kenan ya ce zuwa ga malam, Allah ya saka mai da alkhairi kuma ya kwato shi daga hannun makiya azzalumai. To insha Allah muna godiya ga wannan saƙon naka kai ma, Allah ya saka ma da alkhairi. Sako na gaba yake cewa assalam, mu dai muna tare da ku kuma Allah ya ƙara muku ilimi, ya ƙara muku haƙuri, kuma ya kare ku daga maƙiya. Ina miƙa juyayina zuwa ga dukkanin shugabanninmu na mazhaba ta Ahlul Baiti. To insha Allah muna godiya kai ma da wannan saƙon da ka turo. To algaba ta malam, ga saƙunan kamar sun zo ƙarshe, sai dai mu saurari insha Allah na gaba kama a kira waya.
To Muna bayani akan yanda idan muka duba a farkon bayaninmu, wato mai fito da bayanin sosai fili, su waɗannan kawuka na waɗannan bayan Allah shahidai wanda shugabansu shine Imam Hussein alayhi salam, idan muka duba za mu ga wawa ne akai. Ba wai bayan an yayyanke kawukan nasu sai ya zama na cewa yanzu an zauna an raba tsakani ba ne, a'a, wawa akai. Kowa yana ƙoƙari ya samu kawuka masu yawa ta yadda zai samu kyauta Ƙabilan shi.
tare da ƙabilan shi.
So shikenan, kamar yadda masu hikiman magana suke cewa kakarsu ta yanke saƙa. Shikenan sun yi kuɗi, sun samu kuɗi, sun yi dukiya, shikenan duniyar su lafiya lau.
Gashi Muna tare da Malam ya saman layin.
Na'am.
Malam ya, barkamu da warhaka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To barkamu da warhaka Malam ya, wani gudunmawa za ku bada cikin shirin?
Barka ka dai malam, da fatan kuna lafiya.
Alhamdulillah.
Ina kallon program naku ne na yasan is live yanzu, na ga an sa number, shine nake son na kira ne fatan alheri da wasu tambayoyi.
To bismillah, insha Allah, bismillah. Allah sa sun dace da maudu'in da muke ciki.
To barka ka dai malam.
Na'am, barka dai.
Lafiya.
Barka dai, alhamdulillah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yawa, bismillah.
Bismillah, bismillah malam.
Barka ka dai malam.
Yawa.
Ina kallon shirin kuma ya ƙayatar da ni sosai da sosai.
Barka dai. Na'am.
Kasantuwa ta ni ba ni bin mazhabin Shi'a, ina bin mazhabin Sunna.
Na'am.
Na'am.
To bismillah.
Bismillah. Bismillah, bismillah, muna jin ka.
Sunna ba ina bin mazhabin Shi'a bane.
Na'am. To bismillah, ita tambayanka.
So babban abin da ke bani mamaki yadda mu mazhabin Sunna ba mu muka kasa bambancewa. Tabbas ina mamaki yadda muka kasa bambancewa tsakanin cewa 'ya'yan Annabi, musamman Sayyidina Hussein da wasu daga cikinsu, su ma sabon manzon Allah ne. Muke fifita mutane da dama waɗanda suka yaƙe su ma muke ganin cewa kamar sun yi daidai. Wannan al'amari nake son na kira ga dukkanin musulmi. Ya kamata mu san darajar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu san 'ya'yan shi. Ni ga gani na ma, wato 'ya'yan nashi sun kasance suna da matsayi guda biyu kenan. Matsayi na jini da matsayi na su ba, musamman su waɗanda suka rayu tare da shi.
Sosai kam.
So wannan al'amari gaskiya al'amari ne wanda ko dabbobi aka yi ma wannan al'amari bai kamata ya zama na cewa mun samu mutanen da za su goya musu baya, musamman masu da'awar cewa su musulmai ne.
Gaskiya.
Allah ubangiji ya saka muku da alheri ya sa mu dace.
To Allah muna godiya sosai.
Mun gode sosai. Allah saka da Mun gode sosai.
Allah gafarta malam wannan kira da kai, Allah ya saka ma da alkhairi. Kuma malam ya ji. To kai ma Allah gafarta malam, kun ji dai shi kiran da yake ga yan uwa ahli sunna akan irin wannan abin da ke faruwa.
Haka ne. Muka duba malam ba ma tambaya ya ba ai. Shi ma ya yi wato gudunmuwa ya bayar, ya yi tsokaci, ya yi ƙarin bayani da ƙarin haske.
Sosai kuwa. Tsokaci ne, Ƙwarai kuwa.
Lallai abin da ya faɗa haka ne gaskiya. Suna da matsayi biyu. Na farko matsayinsu Sun yi zamani da manzo mai tsira da aminci, kamar yadda ta'arifin sahabi ya zo, waɗansu ta'arifofin cewa kaga sun yi zamani da manzo mai tsira da aminci kuma sun yi imani da shi.
Sahabbai ne, misali.
A tarifin sahabi kenan, a wani tarifi ɗin wannan kenan. Na biyu kuma ga su jinin manzo mai tsira da aminci ne.
Allahu alaihi wa alihi wasallam.
Kenan A haka ma, ko da ko babu nassi na Alƙur'ani ko kuma hadisin manzo mai tsira da aminci wanda ya nuna fifikon su iyalan gidan manzo mai tsira da aminci akan kowa, to ya kamata lallai a wannan ta'arifi ɗin da su malamai suke yi dangane da wato kusanci da manzo mai tsira da aminci daraja ce, to ya kamata a ce gidan manzo mai tsira da aminci, jinin manzo mai tsira da aminci, ba wanda ya kai su daraja da mutunci. Ina fatan ka fahimta.
Muna tare da Malama Fatima saman line. Barkamu da warhaka, Malama Fatima Hassan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Bismillah, wani gudunmawa zaki ba da? Na ga kowai ta yanke.
Ta katse.
To Lallai eh.
Ka gane? To, ko da babu nassi, saboda idan ka duba ai za ka ga yawanci wanda suka yi ta'arifin sahabbai.
Ga afwan, ga wani malami saman layi, afwan malam. Na'am, bismillah. Barkamu da warhaka, ala gafata malam. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Da fatan za a rage, to da fatan yan uwa insha Allah in aka kira waya za a rage sautin tibin ko kuma mutum ya matsa daga kusa da tibin nashi domin ya ji mu kuma mu ji shi. To barkamu da warhaka, ala gafata malam. Alo, barkamu da warhaka.
Barka dai.
Yawa, wani gudunmawa za ku ba da? Me suna?
Alaikum salam.
Wani Na'am.
Alaikum salam.
To bismillah, me sunan ku? To ina ga kaman wayan malam ɗin shi ma dai ta yanke kan abun nan. To
Yawanci fa in ka duba, Malam Yusuf, mafi aksarin waɗannan malaman da suka yi ta'arifin sahabbai da sauran, za ga yawanci ba nassi suka dogara da shi ba. Yawanci abu ne wanda yake na yasu yasu. Shi malami kaza ne yana ganin kaza shi ne. Yawanci ba nassi aka dogara da shi ba. Ina fatan ka fahimta. To ko da ku akan haka ne.
Ga wani malami wai saman layi. Barka mu da warhaka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, barka mu da warhaka malam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wani gudunmawa za ku ba da? Me suna? Ina jin ka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Da fatan za ka rage sautin tibin. To yan uwa, muna kira ga cewa idan aka kira waya a yi ƙoƙari a rage sautin. Barka mu da warhaka.
Allah ya jama'a.
Alhamdulillahi. Me suna? Alama dai kaman sani ba ko wayar take da matsala ne. Insha Allah yan uwa idan to bismillah, muna tare da waye?
Hello?
Na'am, bismillah. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To insha Allah kaman dai yanayin wayar tana da Bismillah malam, ku daga sauti sannan a rage karan TV.
Salamu alaikum malam. Malam ya jama'a.
Alhamdulillah, barkamu da warhaka.
Sani Ma'azu ne daga Jos malam.
To Malam Sani Ma'azu kenan. Na'am, to wani gudunmawa za ku ba da?
Assalamu alaikum rahmatullah.
Na'am, bismillah, wani gudunmawa za ku ba da, Sani Ma'azu?
To malam, wato al'amarin dai al'amarin 'ya'yan gidan manzon Allah yana bawa duk mumini tunani da abin ciwon kai kuma.
Gaskiya.
Saboda wato idan ka dubi irin waɗannan karatuttukan da ake yi, sai ka duba ka ga zuriyar gidan wa ake wa al'umma magana akan ta ne, zuriyar gidan manzon Allah aka ce ko zuriyar gidan wani aka ce?
Gaskiya, na'am.
Malam yana jina?
Eh, muna jin ka, muna jin ka.
Saboda in ka duba al'amarin nan, duba littafin nan yanzu da aka duba ake maganan kawo wuka aka raba, kawo wukan wa aka raba ne aka kawo kan iyalan gidan annabi aka ce an raba ko kawo kan iyalan gidan wani?
Aka yi wa wasu.
Gaskiya ne, kawunan su ne.
Yanzu idan mutum yana da cikakken hankali, aka ce an wa zuriyar gidan manzon Allah irin wannan, yana da buƙatar ya tsaya ya ce ya yi wani dogon nazari akan abin da aka ce, tun daga littafi littafi ne wanda Duk duniyar su irin mutane irin nasu wanda suka yi da littafi.
Gaskiya ne.
Wato gorin da Abu Jahal yau manzon Allah na kasancewa a lokacin da bai da namiji yake da shi bai da magaji, wato gorin da ya a lokacin nan mutane da yawa na kusa da manzon Allah sun ji daɗin gorin nan. Da kuma Allah ya ƙaryata gorin, ya zama manzon Allah yana da masu gadansa, sai ya zama da kuma sun aje ayar gefe guda, kuma sun suka haƙaƙar da muradin, tunda Alƙur'ani ya ƙaryata wancan zancen, to su ko ba su ƙaryata Alƙur'ani.
Na'am.
Ka duba al'amarin nan, ana lissafin kai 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 kai, sai ka ce kaukar 'ya'yan gyaɗa wanda ake tsinkewa idan kaka ta yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma waɗanda suka karɓi kawukan da waɗanda suka kashe kawukan kuma duk suna raya suna wani addinin kakan waɗannan kawukan ne da suke rabawa.
Wasu ma sahabbai ne.
To shi yasa manzo Allah ya ce addinin nan zai zo a bako, zai koma a bako. Suna jahiliya, an yi iya ƙoƙari an musuluntar da su, an dawo da tunaninsu ya dawo kan daidai. Wato bayan wucewar manzon Allah kuma shine suke yi a ra'i akan abin da ya raba su da shi akan 'ya'yan gidansa kenan.
Gaskiya ne sosai.
To ba komai, akwai Allah, akwai ranar kiyama za ta tsaya, kowa zai ba wa Allah amsar amanar zuriyar gidan manzon Allah. Dan ba za ka wuce aljanna ko wuta ba sai ka amsa wannan tambayoyi.
La hawla wala quwwata.
A gaishe mana da Malam Sale, kuma a gaishe mana da Malam Muhammad da shi Malam Awwal, insha Allah a gaishe da sauran malam. Allah ya kara jagoran mu lafiya. Allah
Insha ilahi amin. Muna godiya sosai Malam Sani Ma'azu, Allah saka da alkhairi. To muna tare da wani malamin saman layi. Salamu alaikum.
Barka da yau.
Yawa, barkamu da warhaka. Me suna, da wani malami muke tare?
Ana hello.
Na'am, kuɗan sai ka ɗan ɗaga murya kaɗan malam. Da wa muke?
Malam, ya aiki?
Alhamdulillah. Na'am, muna tare da waye?
Ina fata na kire guda ne ko?
Muna tare da waye, suna?
Alaikum salam. Allah ya aiki.
Alhamdulillah, bismillah, wani gudunmawa za ka bada?
Abdullahi da Hujja daga Sokoto.
To Malam Abdullahi, bismillah. Na'am, muna jin ka, wani gudunmawa za ka bada a cikin shirin?
Abdullahi da Hujja daga Sokoto.
Eh, bismillah, bismillah.
Ya aiki?
Alhamdulillah. To muna jin ka.
Ina yawa dukkanin na gaida dukkanin ma'aikatan naya.
Na'am, suna amsawa ko sosai. Na'am, bismillah.
Ina ma dukkanin ma'aikatan Wilaya TV mai albarka yayin shafa Imam Hussein alaihi salam.
Na'am. Eh, muna jin ka, bismillah.
Wai tashi kaman ba.
To ina ga Allah saka da alkhairi. Wayar ina ga tana
gabatarwa da kuma babban bako malam mai jawabi.
To insha Allah muna godiya, Allah saka da alkhairi a bisa gudunmawar da ka bada kai ma. Allah ya taimaka. To insha Allah, Allah gafarta malam, gashi ana kiran.
Alhamdulillah, dama abin da ke
Alo. Wa alaikum assalam, barkamu da warhaka.
Barka dai, Allah gafarta mana.
Na'am, bismillah, wani gudunmawa zaka bada, me suna?
Eh, to ni gudunmawa ta da farko da ina gaida su malam.
Na'am, suna baka?
Kuma ina musu Allah ya saka da alkhairi irin abubuwan da suke taimakon mu da shi.
Na'am.
Ilahi amin.
Sannan abinda a gudunmawa ta kuma shine su wa'annan da ke goyon bayan aduwallahi aduwar rasulullahi to da su ji tsoron Allah gyara tun kamin kiyama ta riske su.
Sallallahu alaihi wa
Da fatan za mu huta lafiya insha Allah.
Yawa, me suna malamin?
Sunana Nura.
To insha Allah ma Nura, Allah saka da alkhairi, muna godiya sosai. To ga wani malami a saman layi, barkamu da warhaka, me suna malam? Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. To ina ga kamar wayar malamin ko ta samu matsala ne, gashi kuma ana gaya mana cewa lokaci ya ƙure, ala gafarta malam.
Na'am. To.
Insha Allahu ta iya ya zama ko ƙila cikin rabin minti zan iya cewa.
To. Lokaci ya riga ya ƙare. To, assalamu alaika ya Aba Abdullah.
Na'am.
Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala aulad al-Husayn wa ala ashabi al-Husayn. Sallallahu alaika ya sayyidi wa maulai wa rahmatullahi wa barakatuh.
To insha Allah malam, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Duk da yake kaman ga wasu saƙoƙuna, bari in karanta ɗaya.
Na'am.
Yake cewa wannan mai namba 3435 yake cewa barkamu da warhaka, dan Allah ku miƙa mun gaisuwa ta musamman a wannan shirin da malam ke yi muna. Allah ya saka da alkhairi. Yanzu muke fahimtar cewa ‘'ya'yan Abu Sufyan su wane ne, kuma da fatan za ku tashi lafiya. To insha Allahu akwai dai sauran saƙuna, amma da yake ana nuna mana cewa lokaci yayi, muna godiya ga dukkanin wanda suka turo saƙuna da kuma wanda suka so su turo ba samu dama ba, da wanda suka kira waya, da wanda suka so su kira kila waya ta samu matsala, duk dai muna musu godiya ta musamman. Sannan muna godiya ga shi kanshi malam halartuwar da ya ba da nashi gudunmawa, Allah saka mai da alkhairi. Kuma kada ku manta yan uwa, insha Allahu shirin nan a goben Allah kamar da lafiya kuma yana nan zai ci gaba. Don haka Yusuf Yahya Muhammad yake muku bankwana, sai in Allah ya kai mu rai da lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أبد والله ما ننسى مصابك يا حسين، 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 أبد والله ما ننسى مصابك يا حسين. أبد والله ما ننسى مصابك يا حسين، أبد والله ما ننسى مصابك يا حسين، أبد والله ما ننسى مصابك يا حسين، أبد والله ما ننسى مصابك يا حسين.
بتربتك يعفر جبينه، انت مصباح الهدى وبيك اهتدينا، للنجاة محبتك صارت سفينة، لعوفك سيدي عمره خسارة.